Na zo ne na karɓi zanin gadon da kuka kwanta a kai, ana so za ana buƙata za a yi shela don kowa ya tabbatar da nagartar matar da ka aura. Alhamdulillahi dai Lawisa ta fitar da iyayenta kunya. Tun kafin ta ƙarasa maganar gabana ya soma bugawa, wannan wace iriyar al'ada ce, da sanyin safiya a zo a ce wani ka ba da zanin gado. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin wahar da cewa ko romo kar na ɗanɗana. Yanda ya faɗi maganar a sakarce ya bani dariya, na ce masa ban hana ka ci ba, idan za ka ci sai na baka. Ya ce kawai ki buɗe, ina buƙata zan ci. Na ce masa ok, to ka gama cin abincin tukunna sai na buɗe maka wannan ɗin ka ci.
Shekara 20 akwai ɗoriya, guda huɗu ne suka yi ɗoriya.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 71. Shiru ya yi daga wannan lokaci bai sake cewa komai ba. Ya sanya cokalin da yake hannunsa a cikin abincin, sosai ya ci abincin sai ɗan kaɗan ya rage. Na ce masa ka daure ka ƙarasa ladanka, ya ce da ni a'a na ƙoshi, ko so kike na kasa mu ruwa. Girgiza kaina ne tare da miƙa masa tishu ya goge bakinsa. Na ce masa to yaya, na zubo maka roman kazar ne? Ya matsa fuskarsa ya ce min a'a, ki ci kayanki, bana jin zan iya cin wani abu yanzu. Na ce masa to shikenan, ni ma ba yanzu ba zan ci, zan bari sai da safe na sa a ɗumama min. Ok, ya ce da ni, ya ɗan gida yana kallon guri guda, a zuciyata na ce to abin ya zo kenan. Miƙewa ne na tattara kwanukan abincin na fito da su. Firjin da yake cikin kicin na buɗe na sanya kazar a ciki, so nake sai da safe na ci a tsanake. Ɗakin na koma na same shi inda na bar shi har yanzu yana nan a zaune, kuma har yanzu guri guda yake kallo, yanda na tashi na bar shi bai canja ba. Sai da na sami guri na zauna sannan ya ɗago kai yana kallo na. Suna na ya kirawo idanu a limshi, na amsa masa ina kallonsa. Ya ce da ni yana da kyau mu gabatar da sallar godiya ko? Na ce masa eh, hakan yana da kyau. Ya ce to ki tashi ki je ki ɗaura alwala. Kasa tashi ne kawai na sunkuyar da kaina ƙasa. Haka kawai na tsinci kaina cikin fargabar faɗa masa halin da nake ciki. Zaman sai gyara ya buɗe idanunsa sosai yana kallo na, ya ce da ni ki je ki alwala na ce miki. Ɗago da kaina na yi muka haɗa idanu da shi, na ce da shi bani da tsarki. Wani irin kallo ya yi min kafin ya ce da ni ban fahimce ki ba. Ina wasa da yatsun hannuna na ce masa ina nufin al'ada ne. Kawai na ga ya tsira min idanu yana kallo na, na ɗago ido na kalle shi, na ga lokaci guda ya wani cikunu, ya ɓata rai sosai. Kawar da kaina na yi gefe guda, a raina na ce na san za a rina dama. Da sauri na ga ya yunƙura ya miƙe tsaye ya zo ya tsaya a kaina.
Mugun ji da mugun gani. Happy birthday Fadila, Katsinawan Dikko ni naku ne.
Tsayawarsa a kaina ya sanya ƙirjina ya dinga bugawa. Ya ce da ni idan ma ƙarya kike yi don ki kuɓutar da kanki to zan duba na gani. Na kalle shi tare da faɗin akan me zan yi maka ƙarya, ai kai ka san ba halina ba ce. Ɗage ka faɗa yi alamun bai yarda ba. Janye jikina na yi daga inda yake ya sake matsowa kusa da ni tare da faɗin ki buɗe min na gani na tabbatar don ne ban yarda da maganar ki ba. Na ce da shi wallahi da gaske nake, don Allah ka yarda da magana ta mana. Ture ne na faɗi a kan gado a rigingine. Kafin na yi wani yunƙuri ya danne ni gaba ɗaya ya saukar min da nauyinsa a jikina. Sai da na yi tiɓis tukunna na ji ya suma sa min hannu a cikin dogon wandon baccin da ke jikina. Ture shi na dinga yi ina mamakin ƙazantarsa. Wai ƙoƙari yake sai ya cire abin da na tare jikina da shi domin zubar jinin. Ina ture shi ina faɗin don Allah ka bari mana. Bai haƙura ba har sai da ya zaro ta daga cikin jikina sannan buƙatarsa ta biya. Zaune na miƙe ina haki na ce ni kam ban taɓa ganin ƙazami irin ka ba wallahi. Yanzu don Allah menene amfanin abin da ka yi? Shiru ya min bai ce komai ba ya ɗauki wayarsa ya haska fitilar da take jikin wayar. Haskawarsa ke da wuya ya ga jini a jiki. Ganin jinin ne a jiki ya sa shi ya aminta da maganarta. Da ya ɗauka cewa ƙarya take masa, wannan dalilin ne ya sa ya danne ta yana so ya tabbatar da maganar tata.
Cike da takaici ya jefa mata faɗinta a jikinta ya nufi banɗaki. Ransa ya masifar ɓaci da al'amarin, ya so yau ya kawar da sha'awarta da ta dame shi. Cike da takaici da ɓacin rai na ɗauki abata na nufi banɗaki. Tsaye na same shi a toilet ɗin ɗaure da tawul, na yi abin da zan yi na fito daga banɗakin ba tare da mun kula juna ba tsakanin ni da shi.
Zani ya sa albarka har tausayi ya tsare ki ga dukkanin.
Cike da ɓacin rai na dawo na kwanta ina addu'a a cikin zuciyata. Bacci mai daɗi ya ɗauke ni. Ina jin sa ya fito daga banɗakin inda ya dawo ya zo ya kwanta a kusa da ni. Ina jin shi na shiru na rabu da shi, lamfa kawai na yi masa, har ya daidaita kwanciyarsa ya matso kusa da ni sosai. Ina jin sa lokacin da ya ratsa hannuwansa a jikina, ƙirjina na dukan uku uku. Na gagara yin wani ƙwaƙƙwaran motsi domin bana so na yi dogon motsin da zai gane cewa ido na biyu. Duk abin da yake ina jinsa, saukar numfashinsa na riƙa ji a daidai wuyana. Cikin wani ƙanƙanin lokaci sai na ji jikina ya soma kyarma, gaba ɗaya nima duk ya bi ya hautsina ni. Zazzafar ajiyar zuciya na dinga saukewa ina takure jikina, sanyi ne kawai ke ratsa min jikina. Birkito da ni yayi ya rungume ni tsam a jikinsa. Al'amuran da suka dinga faruwa tsakanin ni da shi ba za su misaltu ko lissafuwa da baka ba. Ga masu buƙatar ci gaba da karanta wannan littafi sosai don su sami cikakken labarin, suna iya neman document ɗin. Gashi gari da safe tare muka shiga wanka ni da shi. Na dinga kawar da kaina ina jin kunyar haɗa idanuna da shi. Murmushi kawai yake yi min, har ya gama wankansa ya ɗaura tawul ɗinsa yana kallona. Ya ce da ni, har na gama komai ke kina tsaye kina kallona, ko akwai matsala ne? Girgiza kaina na yi na wuce shi, ya ce ki sauri ki gyara jikinki ki fito mu kwanta, dare ya yi. Shiru ne masa ban tanka masa ba har sai da ya fita daga ban ɗakin sannan na sami natsuwar gyara jikina. Na fito ɗaure da tawul a jikina, kai tsaye wardrobe na nufa na fito da wasu kayan bacci na sanya a jikina. Na nufi ɗakin, samunsa na yi a kwance yana bacci, amma ya cire bedsheet ɗin ya ajiye a gefe guda. Na ce da shi ka tashi a sanya zanin gadon, ya ce a'a, bacci nake ji, ki zo kawai ki kwanta. Da safe kya shimfiɗa, ajiyar zuciya na sauke na zo na kwanta a kusa da shi, ya janyo ni tare da rungume ni a jikinsa. Kawai sai na tsinci kaina da kwantar da kaina a ƙirjinsa. Na sanya hannuwana duka na rungume shi, a haka bacci mai daɗi ya ɗauke ni. Da safe ma tare muka yi wanka, gaba ɗaya duk ya biya rikita ni da zazzafar soyayyarsa. Tun ina noƙewa har na zo na saki jikina muka dinga wasanni da shi, inda daga bisani muka fito ɗaure cikin tawul ɗaya. Ganin yana ƙoƙarin ya kwantar da ni a kan gado ya sa ni saurin zuge jikina tare da ture shi.
Dangi yan uwa sun fito, kowa ya zo da kyawun zato.
Cike da shagwaɓa na ce masa kai kana wannan abu baya isar ka ne? Ya limshe idanu tare da faɗin haba my love, ya za a yi na gaji da ke? Cikin kowane irin yanayi ina ƙaunar ki duk da kina al'ada. Bana gudun ki kuma bana ƙyamatar ki, saɓanin wasu mazan da idan matansu suna al'ada suke ƙaurace musu. Girgiza kaina ne na ce gaskiya kam na gode, ni ma na gaskata da irin cikakkiyar ƙaunar da kake min. Ina roƙon Allah ya bani iko na baka cikakkiyar kulawa. Murmushi ya ce to na gode, yanzu sai da daddare za ki sake min irin na jiya ko? Rufe idanuna na yi da hannuwana, gaba ɗaya kunyarsa ce ta kama ni. Janyo ni tare da rungume ni a jikinsa yana shafa gashin kaina. Na kwantar da kaina a jikinsa na yi shiru, ya ce da ni kin ce na bari kuma kin kwanta a jikina. Wallahi gaba ɗaya duk kin canja min tunani. Miƙewa na yi da sauri tare da gyara tawul ɗin jikina na ce masa ka bari sai da daddare zan kula da kai sosai, yanzu ka tashi ka je ka kimtsa jikinka ka je ku gaisa da mama. Miƙewa ya ce ai tare za mu je da ke domin ke ma ki je ku gaisa da ita. Cike da farin ciki na ce gaskiya na yi matuƙar jin daɗi sosai don kwana biyu na yi kewarta. Yana ƙoƙarin fito da kaya daga cikin wardrobe ya ce, ni na manta ban gaya miki ba, jiya da ni da Shatima mun je can ɓangaren mahaifinki mun yi gaisuwar surukai. Murmushi ne na ce, amma na ji daɗi sosai, ina fatan dai suna lafiya. Ya ce lafiya lau suke. Yana da kyau idan kin fito daga gurin mama ki ƙarasa ku gaisa da su ko? Cikin farin ciki na ce to na gode sosai. Tsab muka shirya muka fito cikin falo. Muna fitowa na ga mata a zazzaune. Gabana ne ya faɗi ina ta mamakin abin da ya kawo su. Na yi saurin sunkuyar da kaina ƙasa. Muka sami guri muka zauna muka gaisa da su. Fuska a sake take amsa gaisuwar tawa sai tsokana ta take yi.
Ni dai gaba ɗaya na kasa sakewa da ita, gabana sai faɗuwa yake. Ita kuwa sai ci gaba take yi da yi min dariya tana zolaya ta. A nitse ya ce, ina da fatan baki daɗe a zaune kina zaman jiran mu ba. Girgiza kanta ta ce, a'a, ban wani jima da zuwa ba. Na zo na sami hadimai suna ta famar goge-goge, su ne suka tabbatar min da cewa kuna ciki ba ku fito ba. To shi yasa na zauna a nan na ce bari na jira fitowar ku. Ajiyar zuciya Yarima Ali ya sauke ya ce, ina da fatan lafiya. Tana ‘yar dariya ta ce, lafiya lau. Na zo ne na karɓi zanin gadon da kuka kwanta a kai. Ana so za ana buƙata za a yi shela. Don kowa ya tabbatar da nagartar matar da ka aura. Alhamdulillahi dai Lawisa ta fitar da iyayenta kunya. Tun kafin ta ƙarasa maganar gabana ya soma bugawa, wannan wace iriyar al'ada ce, da sanyin safiya a zo a ce wani ka ba da zanin gado. A gaskiya wannan al'adar babu kyau, ba ta da kyau matuƙa, haramun ce kuma fallasa sirrin aure ne. Uwar gida Huwaila ta ce, Ali, ya na ga kayi shiru ne? Ina da fatan wannan yarinyar ba fanko ba ce. Kallon ta yayi fuska a cinkushe ya ce, wai shin don Allah Hajiya ba za ku watsar da wannan al'adar ba, me amfaninta? Cike da mamaki take cewa, al'ada mai tsohon tarihi da mahimmanci kake cewa masarauta ta watsar? Haba Ali. Wannan maganar bai kamata ta fito daga bakinka ba tunda dai ka san tun kafin a haife ka ake wannan al'adar. Shin wai ko dai baka same ta cikakkiyar mace ba ne? A fusace take maganar. Yarima Ali ya ce, Hajiya, wannan yarinyar Sumayya bana kokwantanta ko da jini ko babu jini, na tabbatar da cewa Sumayya kamila ce, ba za ta sarayar da budurcinta ba a hanyar banza. Kuma ina so na shaida miki cewa ni Ali ban taki Sumayya ba saboda tana cikin halin rashin tsarki. Kuma na yi alkawari ko da mu'amala ta aure ta shiga tsakanina da Sumayya babu mai ganin sirrina.
Ke san gani. Happy birthday Fadila. Ya dangi.
Cike da mamaki take kallon Yarima Ali ta ce, Ali, wannan dai ba magana ba ce. Idan kana so jama'a su ɗauki matarka da mutunci su girmama ta, to ka ɗauko min zanin gadon da kuka kwanta jiya. Domin na san wannan maganar da ka faɗa sam ni ban gamsu da ita ba. Ka faɗa ne saboda kana so ka kare ta daga surutun mutane. Kuka ne yake ƙoƙarin kuɓuce min, da sauri na bar gurin na koma ɗaki. Ina zuwa na zube a kan gado, hawaye suka wanke min fuskata, gaba ɗaya baƙin cikin duniya duk ya bi ya dame ni. Shikenan kuma yanzu za a sake saka ni a bakin duniya. Dama tun da na ganta na tabbatar da cewa ba alkhairi ba ne ya kawo ta. Kwanciya na yi ina tunanin abin da zai faru nan gaba. Rai a ɓace ya shigo ɗakin ya tsaya a kaina tare da faɗin, tashi mu je. Girgiza kaina na miƙe zaune. Ban gane abin da kike nufi ba, na ce ki tashi mu je sashin mama kamar yadda muka yi niyya. Ina magana hawaye na zubo min, na ce ka je kawai, ba zan iya zuwa ba. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen tun daga na ɗaya har zuwa na biyar. Shamsiya Nasiru Usman ke da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 70. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashida da Abubakar Abubakar ke da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 70. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Zulaihat Abdullahi ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 70. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sabirin Muhammad ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 70. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aisha Badaru ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 70. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna miƙa godiya ga waɗanda suka yi mana kwamen tun daga na shida har zuwa ƙarshen kwamen, da waɗanda ma ba su sami damar yi mana kwamen ba, da wanda suka yi mana liking da sharing. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media, muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu akan YouTube. Ga masu buƙatar sauke littattafanmu na karantawa, za su iya ziyartar mu akan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng.
Fadila, Fadila, happy birthday Fadila, Fadila, happy birthday Fadila,